أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Insha Allahu wannan zai kasance shine episode na ɗaya dangane da bayani akan mahimmancin darbejiya, ko kuma in ce neem da Turanci, ko kuma bedi, ko kuma dogon yaro da wata Hausa. Da farko dai, ita darbejiya idan an kalle ta abu ce mai matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, kamar yadda na faɗa a baya. So za mu fara comparing na jikinta, yanayin da jikinta yake. Idan har mun kalli bedi, mun san cewa abu ne mai ɗaci, ko kuma in ce darbejiya, mun san cewa abu ne mai ɗaci. To amma a cikin jikinsa akwai abin da yake mara ɗaci, ma'ana furansa. Furansa ya kasance abu mara ɗaci, sannan abu ne mai ƙamshi ko a lokacin dare ko kuma a lokaci na safiya. Hakika furansa shi ma yana da matuƙar amfani, amma a yanzu a wannan episode ɗin ba zan yi bayani ba ne akan furansa. Ina so zan yi magana ne akan 'ya'yayen shi da farko. 'Ya'yan bedi ko kuma darbejiya ko kuma dogon yaro ko kuma neem da duk irin sunan da ka san shi, ana amfani da su a wurare daban-daban. Za mu kalli cewa yanayin da muke ciki, cewa na lokacin damina ne, da kuma irin annobar da jama'a suke fama da ita ta amai da gudawa. Za mu ɗauki wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa mai muhimmanci da ya fi cancanta da a ce mun tattauna a kan shi. Hakika ana yin amfani da 'ya'yan bedi ko neem ko kuma darbejiya, duk yadda ka san shi da shi. Ana yin amfani da 'ya'yayensa wurin yin maganin amai da gudawa. 'Ya'yayensa, idan aka samu 'ya'yayensa, za a ga cewa suna da ɓawo. Za a ɓare ɓawon nasu, ba wai ɓawon na kwalkwashe ba wanda ke da ruwa-ruwan nan, a'a, ɓawon wanda daga can ciki, seed ɗin da ke can ciki, wanda ke kamar misali in ka ɓare gyaɗa, to abin da ke can cikinta, ma'ana shi ɗin za mu yi amfani da shi. Ana amfani da shi ƙwara uku kacal, insha Allahu ana magance abin da ya shafi cutar ko amai, ko amai da gudawa, ko kuma gudawar kaɗai. Ya danganta ga yanayin ciwon da mutum yake fama da shi. Idan mutum ya kasance yana fama da amai da gudawan ne, ko kuma gudawar ne kaɗai, ko kuma aman ne kaɗai, insha Allahu idan ya amfani da wannan zai samu waraka da izinin Allah. Amma zan ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan abu mafi muhimmanci. Hakika niyya tana da matuƙar muhimmanci akan dukkanin abin da bawa zai yi. Don haka ina mai ba da shawara ga duk wanda zai yi wannan abin ya kyautata niyya, da izinin Allah, Allah zai amsa masa. Da farko idan ka samo 'ya'yayen bedin nan guda uku, wato ƙwallon bedi guda uku, bayan ka ɓare, za ka yi bismillahi, sai ka sanya su a cikin auduga idan kuna da auduga. Idan babu auduga, a samu ko da ƙyalle ne mai kyau, sai a saka su a ciki, sai a samu wani abu mai kyau a daddaka su, a daddaka su, a daddaka su har sai sun yi gari. Bayan sun yi gari, za a ɗan zuba ruwa a saman wannan ko ƙyallen ko kuma audugar ɗan kaɗan. Idan aka zuba shi ɗan kaɗan, sai a ɗauka, sai a samu mara lafiyan a matsa mashi wannan ruwan, ko da ɗigo uku ne kaɗai ya shiga a cikin bakinsa, da izinin Allah idan yana fama da wannan ko amai ko gudawa ko kuma amai da gudawa, da izinin Allah abin zai tsaya. Wannan mujarrabin ne. Idan kana da mara lafiyar a yanzu ka gwada. Idan kana da wanda ka san cewa yana fama da shi, ka taimaka mashi, ka tura mashi domin ya gwada shi ma ya samu waraka daga Allah insha Allah. Wannan an gwada shi ya yi aiki da izinin Allah, kuma insha Allah yana cikin aiki. In Allah ya yarda, idan ka jaraba kai ma za ka samu sauƙi. Da fatan idan ka kalla kuma ka ji daɗi, kai ma za ka tura ma wani domin ya duba ya gani ya amfana. Ilimi ba abun ɓoyewa ba ne ba. Allah ya ba mu ikon aiki da iliminmu. Allah ya sanya ilimin mai amfani mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai ko mun haɗu da ku a episode na gaba.